8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, ko ka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a masu sauraron, barka da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A ci gaba da yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda ke salwantar da rayukan ɗimbin dakarun ta, ƙasar Benin na shirin karɓar tallafin jirgi na naɗar bayanai daga ƙungiyar Tarayyar Turai. A ƙasar Sudan kuma za ku cewa ƙasar ta shigar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ƙara gaban kotun duniya kan zargin taimakawa 'yan tawayen RSF. Sai ƙasashen Turai suka goyi bayan shirin ƙara kasafin tsaronsu da kuma mara Ukraine baya a wani yanayi da ƙasar ta gabacin nahiyar ke gamuwa daga kausar suka daga Amurka. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda ku same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda ƙasar ta kaddamar da dokokin ka'idojin dashen sassan dan adam a jiya Alhamis a ƙoƙarin da take na sanya ido a ɓangaren wanda batun saba ka'ida da rufa-rufa suka yi wa katutu, kamar yadda ministan lafiyar ƙasar ya bayyana. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Duk da ƙwararrun da ake da su, ƙarancin masu ba da gudunmuwar sassan jiki da batutuwan da ke da nasaba da al'adu da kuma rashin ƙwararan dokoki da suka haddasa tankiya akan bin ƙa'idoji, lamarin da suka janyo ta'azzarar safarar sassan jiki sun yi wa ɓangaren dashen sassa da baibayi. An bijiro da sabbin ƙa'idodin ne da zummar tabbatar da cewa ana gudanar da aikin kamar yadda ake yi a sassan duniya kuma babu rufa-rufa. Karamin minista ma'aikatar lafiya Isiaq Adekunle Salako ya ce sabbin ƙa'idojin da aka bullo da su sun shafi dashen ƙoda, hanta, ɓargo da 'yan tayi, masu ba da gudunmuwar ƙwayoyin haihuwa da kuma yadda ake adana su. Salako ya ce ƙa'idojin da aka kawo za su taimaka wajen gina tsari mai tsafta ta inda za a samu masu ba da gudunmuwar sassan jiki don raɗin kansu da kuma kare al'umma daga cutarwa na bara gurbi.
Michael Kuduson, a gaishe ka. Babban hafsan hafsan sojin Najeriya kenan, Janar Christopher Musa, ya karɓi bakuncin wata babbar tawaga daga ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso don tattaunawa kan hanyoyin ƙara kyautata tsaro tsakanin ƙasashen ta hanyar dabaru na musamman da ba su shafi amfani da ƙarfin soja ba. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a ci gaba da yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda ke salwantar da rayukan ɗimbin dakarunta, ƙasar Benin na shirin karɓar tallafin jirgin naɗar bayanan sirri daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Umar Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
Jirgin wanda zai taimaka wa dakarun ƙasar ta fuskar leƙen asiri da naɗar bayanan sirri, shugaban hafsan dakarun ƙungiyar Tarayyar Turai Janar Michel van der Laan ake sa rai ya miƙa shi ga gwamnatin Benin a filin tashi da saukar jiragen saman birnin Kwatano yayin wani gagarumin biki da za a gudanarwa. Ƙarshen watan Fabrairun wannan shekarar Benin ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar Tarayyar Turai kan wani muhimmin shiri mai gaɓoɓi biyar waɗanda suka haɗa da tsaro, tattara bayanan sirri, kiwon lafiya da kuma faɗa da ta'addanci. Wannan dai na zuwa ƙasa da mako guda bayan da rundunar sojan ƙasar ta cimma wata yarjejeniya tsakaninta da Amurka. Yarjejeniyar da manyan jami'an tsaron ƙasar suka bayyana ta da mai matuƙar muhimmanci. Ƙasar Benin, wadda ke yammacin Afirka, na ci gaba da fuskantar barazanar kai hare-hare daga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi. Ko a ranar Litinin da ta gabata sai da dakarun ƙasar suka yi arangama da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin Kontoro, inda sojan ƙasar ɗaya rasa ransa yayin da wasu da dama suka jikkata.
Umar Sani, a gaishe ka. Kasar Ghana ta ce za ta iya bakin kokarinta don ganin ta ɗinke baraka da ke tsakanin ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS da ƙasashen IOS wato Mali da Burkina Faso da Niger waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soja. To kowane wannan yunkuri na Ghana zai tasiri? Ismail M. Ahmed masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne a Najeriya ya yi mana tsokaci a kai.
Ƙasar ta Ghana tana cikin ƙasashen ECOWAS, saboda haka ba lallai ba ne hakan ya zama wani tasiri. Amma ta inda abin zai iya tasiri shine ya danganta da sabon shugaban ƙasa, wanda dama yana da buƙatar haɗin kai ƙungiyar ECOWAS, kuma ya taka rawa lokacin da yana can shugaban Ghana zamanin mulkinsa na farko da ya yi. Saboda haka ana ganin cewa ɓangarorin guda biyu a yanzu yadda suke da buƙatar juna, akwai yiwuwar ko da ba su dawo cikin ECOWAS ɗin ba, a samu wasu hanyoyi da za a samu wurin tuntuɓar juna ta fuskar tsaro ɗin da kasuwanci da kuma tattalin arziki. Wannan ƙungiya da suka kafa ta AES ba za ta taɓa yin tasiri da ƙarfi kamar ECOWAS ba, domin ba ta da goyon bayan su kansu ƙasashe maƙota ɗin, kuma sannan ƙasashen yammacin duniya ba su tare da ita, illa iyaka manyan ƙawayensu irin su Rasha da kuma ƙasar Sin wanda suke tare da su ne.
A A kamar wasu fusatattun mutane a arewacin ƙasar sun kashe wasu masu bincike biyu da jagororinsu, inda suka yi musu duka da ɗaure su da kuma ƙona su, zaton cewa mayaƙan Boko Haram ne. Yankin arewa mai nisa na Kamar na fama da harare daga mayaƙan Boko Haram da kuma ƙungiyar IS da ke yammacin Afirka tun a shekara ta 2009. Ƙungiyar masu bincike ta ƙasa Sinak ta ce mummunan kisan ya faru ne a ƙauyen Sulede Ruwa da ke yankin Mayo Sananga a yankin arewa mai nisa, ta kuma buƙaci a gudanar da bincike a kai. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Sudan ta shigar da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ƙara gaban kotun duniya kan zargin taimakawa 'yan tawayen RSF wurin aikata kisan ƙare dangi a yaƙin da ake gwabzawa a ƙasar. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya haɗa mana rahoto a kai.
A cikin wata sanarwa da kotun duniya ta fitar a jiya Alhamis, ta ce cikin kunshin ƙarar da Sudan ta shigar, tana zargin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa RSF wurin kisan ƙare dangi da kisan gilla da satar kayayyaki da aikata fyaɗe, abin da ya tursasawa jama'a da dama barin mahallansu. Sudan ta kuma zargi UAE da taimakawa wurin lalata kayayyaki da take haƙƙin ɗan adam a Darfur. Har wa yau ta kuma zargi haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa RSF da kuɗi da taimakon soji kai tsaye. To sai dai tuni UAE ta fitar da sanarwa inda ta musanta aikata wannan laifi, ta kuma siffanta ƙara a matsayin wata kutungwila da Sudan ta shirya domin jan hankalin kafafen yada labarai da kuma duniya. Ta ce za ta miƙa buƙatar a yi watsi da wannan ƙara a kotun duniya nan ba da jimawa ba. Kusan shekara 2 kenan ana gwabza faɗa tsakanin sojin Sudan da 'yan tawayen RSF, kuma faɗan ya yi sanadiyar kashe dubban mutane tare da raba sama da mutum miliyan 12 da mahallansu.
Na Madobi a kashe ga ƙasar Algeria ta gargaɗi jakadan Faransa a jiya Alhamis cewa atisayen soje tsakanin ƙasashen Faransa da Morocco wanda aka shirya yi a watan Satumba, a cewar Algiers, za a yi la'akari da aikin tsokana, inda ta danganta da kuma bayyana bacin ranta da zai ƙara rura wutar rikici da ake tsakanin Algeria da ƙasar ta Morocco. Dangantaka dai tsakanin Faransa da Algeria na ci gaba da taɓarɓarewa tun bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron a watan Yuli ya nuna goyon bayansa ga shirin cin gashin kai ƙarƙashin mallakan Morocco na yankin yammacin Sahara da ake takaddama a kai. Ƙasashen Turai sun goyi bayan shirin ƙara kasafin tsaronsu da kuma mara Ukraine baya a wani yanayi da ƙasar ta gabacin nahiyar ke gamuwa da kakkausar suka daga shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya sauya manufofin Washington na taimakawa Kiev a yaƙin da take da Rasha. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Yayin taron tsaro na ƙasashen EU da ya gudana a Brussels, wanda ya mayar da hankali kan fargabar yiwuwar Rasha ta faɗaɗa mamayar da take yi wa Ukraine zuwa wata ƙasa mamba a ƙungiyar, shugabannin sun samar da mafita ta yadda za su daina dogara da agajin Amurka a batutuwan da suka shafi tsaron su bayan cimma jituwar ƙara yawan kuɗin da suke kashewa a ɓangaren tsaro. Shugaban zaman na jiya Antonio Costa ya shaida wa manema labarai cewa tabbas Turai za ta faɗaɗa tsaronta tare da ci gaba da mara wa Ukraine baya ta kowace fuska, ta yadda EU za ta samar da lamunin euro biliyan 150 ga ƙasashen ƙungiyar don faɗaɗa tsaron nasu. Prime Minister Poland Donald Tusk ya ce wajibi ne EU ta bi sahun tseren mallakar manyan makamai da baiwa kanta kariya, kuma tabbas za ta yi nasara da yadda za ta ɗara Rasha a kowace fuska, kama daga tsaro da tattalin arziki da kuma ƙarfin soji. Duk da cewa Firaministan Hungary Viktor Orban ya amince da tsarin ƙara kuɗin ɓangaren tsaron, amma ya yi hannun riga da manufar taimakawa Ukraine kasancewarsa makusanci ga Putin.
A ƙasar Ecuador kuma rikici ya ɓarke tsakanin ɓangarori biyu na ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi a Los Tigrenos, ɗaya daga cikin mafi ƙarfi a ƙasar, kamar yadda wata majiyar 'yan sanda ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon arangamar da aka yi a jiya tsakanin masu safarar muggan ƙwayoyi daga wasu ƙungiyoyi da ke adawa da juna a tashar jiragen ruwa na Kayagil da ke Ecuador, an bayyana cewa mutane akalla 22 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu suka jikkata, waɗanda kuma aka garzaya da su asibiti. Kamfanin Microsoft zai zuba jari na dala miliyan 298 don faɗaɗa ayyukansa da kuma tallafawa a ɓangaren fasahar AI da cibiyoyin bayanai a Afirka ta Kudu. Mataimakin shugaban kamfanin na fasaha daga Amurka Brad Smith ne sanar da haka a jiya Alhamis, wanda kuma shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yaba da kuma nuna farin cikinsa a kai.